Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon littafin nan da zan karanto muku, mai suna Ma'aurata. Littafin da ya samu rubutu daga Amira Suleiman Amnur. Ku da kun ji sunan wannan marubuciya da kuma sunan littafin, za ku san cewa lallai akwai darussa a cikin wannan littafi, domin littafin yana ɗauke da nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Ku dai ku ci gaba da bani goyon baya kamar yadda aka saba, da yi min subscribing da liking da kuma share a groups groups naku. Naku ne a yau da kullum kamar yadda aka saba. Ku dai ku ci gaba da kasancewa da ni a cikin wannan YouTube channel nawa mai suna Mutta Jalingo. Marubuciyar ta fara da cewa tsaye take cikin kicin tana kwashe abinci, tana gama sauƙewa a kulolin ta ɗauko kulolin ta jera su akan tebul. Duk abin da take cikin hanzari take yi, da alama sauri take. Ƙarar ƙofa ta ji alamar shigowar mota gidan, zaro ido ta yi tare da ɗaga kai, tana duba agogo da ke manne a falon. Ƙarfe 9:20 ta gani na dare. Cikin sauri ta buɗe wata ƙofa da ke cikin falon ta shiga. Wani madaidaicin falo ne shi ma da ya sha gyara gwanin birgewa, girma kawai falon da ta baro zai gwada masa, amma ban da kyau. Wata ƙofa ta sake shigewa cikin hanzari, tana shiga ta yi sauri ta cire kayanta, ta ɗaura tawul, sannan ta nufi bayi. Cikin sallama ya turo ƙofar falon tare da shigowa, babu kowa falon. Jakar da ke hannunsa ya ajiye kan kujera da wayoyinsa, sannan ya nufi wata ƙofa da ke kallon wacce matar nan ta shiga. Wata mata ce zaune tana kallon TV, hannunta ɗauke da yaro yana bacci kan cinyoyinta. Cikin fara'a ya ce da ita, "Sannu da hutawa, madam, kallo ake?" Sai da ta ɗan ɗauki lokaci kafin ta amsa mishi da yawwa. Can cikin makoshi ta amsa mishi ba tare da ta ɗago ta kalle shi ba. "Ina Nabila ne? Ta yi bacci? Sun ci abinci? Sun ga abincin ne bare su ci? Saboda tsabar baƙin ciki kullum sai yaran nan sun yi bacci ake gama abinci. To ni na gaji da abin nan, ba zai yiwu ba, ina gani ana hora min yara da yunwa." Tana tsaki ta ƙarashe maganar. Ibrahim da ke tsaye yana kallonta tunda ta fara magana girgiza kai yayi. "Haba Fatiya, wai me yasa kin cika ƙorafi ne? Dama na san haka zaka ce, ai kullum na yi magana gidan nan zaka ce na cika ƙorafi. Ni ga masifaffiya ko? Shikenan, ai dama tun da kai wannan auren gaba ɗaya ka canja min." Kamar za ta yi kuka ta ƙarashe maganar, juyawa ya bar falon bayan ya ce mata, "Ki tado su, ku zo mu ci abinci." Tsaye take gaban madubi tana ɗan shafa lips a bakinta. Ji ta yi an turo ƙofa, cike da fara'a ta je wajensa tana, "Oyoyo baby na, sannu da zuwa." Ba yabo ba fallasa fuskar shi ya amsa mata, "Yauwa." Can ƙasa ƙasa ta lura da yanayinsa ya canja, hakan yasa ta kamo hannunsa. "Baby na, ya dai? Ko baka jin daɗi ne? Me yasa baka gama abinci da wuri?" Kallon shi ta ƙara yi ganin yadda ya mata maganar cikin ɓacin rai. "Baby na, ka san ai ban taɓa yin haka ba ko? Ka yi min uzuri, tuba nake, ki ban amsa, me yasa baki gama abinci da wuri ba?" Cike da mamaki take kallon shi ganin yadda yake mata wani tsawa, jikinta ne yayi sanyi. A sanyaye ta ce, "Ka yi haƙuri, ban yi hakan da gangan ba, wallahi bayan sallar la'asar na ji kaina na min ciwo, shine na sha magani na kwanta. Ban sanya aka yi bacci mai nauyi ya ɗauke ni ba, sai bayan magariba na farka. Ni kaina ban ji daɗi ba da sai wannan lokacin na gama girki." Shiru yayi na ɗan lokaci yana kallonta. "To, ki kula, ba na son girkin dare, gashi har yarana sun yi bacci ba su ci abinci ba." Ƙara kallon shi ta yi cike da mamaki a ranta, tana cewa, "Wannan wani irin rashin tausayi ne, ina faɗa mishi bani da lafiya yana wani min zancen yaransa, ba ko wani sannu bare ya jiki, kenan bai damu da lafiya na ba, sai yaran shi. Ki fito mu ci abinci." Muryar shi ce ta katse ta daga tunanin da take. "Mu je ka yi wanka sannan ko?" Bai ce mata komai ba ya juya ya bar ɗakin. Wani baƙin ciki take ji cikin ranta na halin ko in kula da Ibrahim ke nuna mata, kamar ba shi ne mai tarairayarta kamar ƙwai ba. Kafin auren baya son ko ƙuda ya taɓa ta. Dogon numfashi ta ja tare da cewa, "O ni Abida, na gode wa Allah, me yasa da zaran an yi aure duk wasu abubuwa sai su canja?" Ganin bata da mai bata amsar tambayar ta yasa ta miƙe ta ɗan ƙara fesa turare sannan ta fito. Ibrahim ne kaɗai zaune kan kujera, bata mishi magana ba ta fara ɗauko abincin tana kawowa ƙasan kafet.
Domin a gidan gaba ɗaya saman kafet suke cin abinci. Tana shirin zaunawa ya ce, "Kirawo Fatiya." Juyawa ta yi ta nufi falon tana ta sallama, shiru, sai Taufik da ke bacci kan kujera. Jin shiru ya sa ta nufi ƙofar ɗakin za ta ƙwanƙwasa mata. "Dan ubanki na ce miki yi zaki yi kamar kina bacci. Idan mun tafi gun cin abinci ki dinga magagi kina tirjiya, ke ba za ki ci ba. Kin fara bacci. Idan babanku ya matsa miki da sai kin ci, ki tufar ki ce yaji, ki sa kuka ba za ki iya ci ba. Kina ji na? Wai me yasa duk lokacin da anti ta yi girki sai ki ce in ce yaji? Mama, Allah fa ya hana ƙarya kuma dalla rufe min baki. Ban san iskanci. Karki yadda na ce ɗin, ki ga yadda zan dake ki a gidan nan." Muryar Fati ya ce Abida ta tsinta tana ma 'yarta Nabila huɗubar yadda za ta yi. Mamaki ne ya kama ta. Kenan dama kullum ita ke saka Nabila tana cewa ba za ta ci abinci ba yaji. Jin motsin tahowa ya sa ta yi maza ta koma gun Taufik tana tada shi. Ganin Abida a falon ya sa Fati ya haɗe fuska. Murmushi Abida ta mata, "Ina wuni maman Nabila, baby ya ce ku zo mu ci abinci." Wata harara ta maka mata, jin ta ce baby. Babu abin da Fatiya ta tsana a gidan nan kamar ta ji Abida tana ce ma Ibrahim baby. Ji take kamar ta shaƙe ta dan takaici, yi ta yi kamar bata ji ba. Ta ja hannun Nabila suka fita. Murmushi Abida ta yi tare da ɗaukar Taufik. Suna zaune falon ta taho da Taufik yana ta baccin shi. Direct ɗakinta ta je da shi. Ta wanke mishi fuska, ai kuwa tuni ya wartsake. Dama ba shi da nauyin bacci, kuma bai wani jima da baccin ba. Kan kafafunsa ya fito yana hango Ibrahim ya ruga da gudu, ya haye kan cinyoyinsa. "Babana, yaushe ka dawo? Kana bacci Taufik." Sai da Abida ta gama zuzzuba abinci, sannan aka fara ci. Nabila kuwa kanta ta ɗaura kan cinyar mamanta tana gyangyaɗi. Sai da Ibrahim ya matsa mata da ƙyar sannan ta fara cin abincin, wai ita a tilas mai magagin bacci. Tana kai loma baki ta tofar da abincin tare da ƙwala ihu. "Wayyo baba yaji, ni ba zan ci ba, yaji, wayyo bakina." Ibrahim da ke shirin kai cokalin abinci baki ajiyewa ya yi tare da zuba ruwa a kof ya bawa Nabila yana rarrashinta tana ta famar tijara. Abida kuwa yi ta yi kamar bata wajen, ta ci gaba da cin abincinta tana bawa Taufik. Ganin bata ko ɗago ta kalle su ba ya sa ran Ibrahim ya ɓaci. A fusace ce, "Yaushe kika zama mai kunnen ƙashi? Abida, me yasa yanzu san ba kya jin magana? Sau nawa ina miki magana kan saka yaji a abinci?" Tana jinsa yana rattabo mata tambayoyin nan amma bata daina abin da take ba. Ran shi ne ya ƙara ɓaci. Sai da ta kai lomar abinci baki sannan ta dube Fatiya. "Maman Nabila, ki ci abincin nan mana ki ji idan da yaji." Ina jin bakin Nabila ya daina jin abu daidai. Wani harara ta galla mata ba tare da ta ce mata wani abu ba. Nan Ibrahim ya ci gaba da faɗansa. Uffan Abida bata ce mishi ba. Juyawa ya yi kan Nabila da ke bubbuga ƙafa tana kuka. "Baby na, me zaki ci? Zaki ci indomi?" Sai a lokacin Fatiya ta yi magana. Da sauri Nabila ta ce, "Eh baba, indomi nake so da soyayyen kwai." Juyawa ya yi kan Fatiya, "Je ki dafa mata. Dan Allah ji yanda cikinta ya motse." Yana taɓa cikin Nabila ya ƙarashe maganar. Kallon rashin fahimta Fatiya ke binsa da shi. "Ba zai yiwu na shiga kicin ba tunda ba ni ce da girki ba, wacce ke girki kuma ta cika yaji a abincin, ta je ta dafa. Ai da gangan ta saka yajin saboda baƙin ciki, saboda haka ta je ta girka." Tana wani karkaɗe ƙafa ta yi maganar. "Ke tashi ki dafa mata indomi da ƙwai, kuma saura ki saka yajin yanzu ma." "Ba zan dafa ba." Lokaci ɗaya Ibrahim da Fatiya suka zaro ido tsabar mamaki. "Ni zan saki abu ki ce ba za ki yi ba?" "Eh, ba zan yi ba, ko ba dafa indomi ba. Idan sai na dafa indomi Nabila za ta ci ta rayu, to yunwa ta kashe ta." Miƙewa ya tsaye tare da nuna ta da yatsa. "Tun ba yau ba na san kina baƙin cikin yarana, ba kya ƙaunar su. To tsaya ki ji, ban haɗa yarana da kowa ba. Matuƙar kina son farin ciki kuma mu zauna lafiya, to lalle ne ki so yarana. Kina ji na?" Ita ma cike da ƙarfin hali ta ce, "Ni kuma ba baiwar yaranka ba ce, bare na zauna ina wahala kansu. Baka kawo ni gidanka aiki ba don na kula maka da yaranka. Saboda haka ka dinga nazari da bincike kan komai kafin ka yanke hukunci. Ka ci abincin nan ka ji idan da yaji cikinsa. Kawai kai mai son yara abu kaɗan za ka hau mutum da faɗa kan yaranka. Ta yaya Taufik zai iya cin abinci lafiya lau ba tare da ya ji wani yaji ba, shi da ke ƙarami, sai ita babba za ta ce yaji? To ba zan dafa ba." Tana gama faɗin haka ta shige ɓangarenta tare da banko ƙofa da ƙarfi. Ba Ibrahim ba da mamaki ya gama sandarar da shi. Fatiya da kanta daskarewa ta yi a zaune. Sun ɗauki lokaci ba wanda ya motsa. Can Fatiya ta ja tsaki. "Maganinka kenan ai."
Muna zaune ƙalau ka je ka ɗebo ma kanka masifa, gashi nan yarinya ƙarama na faɗa maka magana son ranta, ka yi shiru, ka bani kunya wallahi. Tana gama faɗin haka ita ma ta yi ɓangarenta ta bar shi zaune. Abida na shiga ɗaki kan gado ta faɗa, wasu hawayen baƙin ciki na ziraro mata, nasihar ummanta ta fara dawo mata a kunne. Abida, da zaran an yi aure soyayya ta ƙare, haƙuri shi zaki idan har kina so ki ci riba, zaman aure ɗan haƙuri ne. Wasu hawayen baƙin ciki suka ƙara tsiyayo mata, sai a yanzu ta gaskata maganar Umma. A can ji take ita da ta san tana son Ibrahim yana son ta, su je su ci soyayyarsu, amma a ce wani haƙuri za ta yi. A da duk in ta ji an ce da an yi aure soyayya ta ƙare sai haƙuri, kallon masu faɗa take kamar ba su iya zaman aure ba ne, domin aure dai na soyayya za ta yi ba na dole ba, bare a ce sai haƙuri. Tirƙa shi, gashi yau ta tabbatar. Ta daɗe kwance kan gadon tana saƙe-saƙe a ranta, can ta yi tsaki tare da miƙewa tsaye tana ɗan zagaye ɗakin. Dole ne na nuna ma Fatiya kishi irin namu na yaran zamani. Na lura shiru baya mata, duk yanda na so mu zauna lafiya sai ta san tuggun da ta yi ta ɓata min rai. Zan nuna mata nata wasa ne, tunda ita bata san kawaici ba. A bayyane ta yi maganar tana wani shu'umin murmushi. Ibrahim na zaune kamar gunki cikin falo. Abida ta dawo yadda ta bar shi haka ta gan shi, sai ta ji duk bata kyauta ba abin da ta mishi. Taufik ta ɗauke da ke zaune yana ta aikin wasa da abinci, duk ya ɓata wajen. Sai da ta shiga da shi bayi ta yi mishi wanka, sannan ta tura shi ɗakin maman shi, ta ce ya je a saka mishi kaya. Ibrahim binta yake da kallo kamar sakarai, sai da ta gangame kwanonin ta gyara wajen tsaf, sannan ta zubo abinci a plate ta zo ta zauna gefen shi. Nabila da ke kwance jikin shi ta janyo. Zo nan Habibtina, zo ki ci abinci mana. Kaɗa kafaɗa ta yi, a'a ba zan ci ba, ni yaji, ki dafa min indomi. Babu yaji mana ɗiyata, ki daina ƙarya, ba kyau. Kina so Allah ya saka ki wuta? Da sauri ta girgiza kai. To me yasa kike yin ƙarya ne? Baki san idan kin yi ƙarya Allah na ganin ki ba? Ai sai na ce da mama ƙarya ba kyau, ba zan yi ba, amma ta ce sai na yi. Idan ban ce yaji ba ni da ita ne. Da sauri Ibrahim ya ɗago ya kalle su, yana mamakin abin da Nabila ta ce. Murmushi Abida ta yi tare da zaunar da Nabila. To ki daina Habibtina, babu kyau kin ji? Kuma ki daina yin baccin ƙarya idan abbanku ya zo kina magagi kin ji? Daga kai ta yi alamar to. Ta fara cin abincinta sai da Abida ta tabbatar ta ƙoshi, sannan ta ce ta je ta kwanta kuma ta tabbatar ta yi addu'a. Cike da jin daɗi Nabila ta amsa mata da to antina. Tasowa ta yi da dawowa gefen Ibrahim. Baby na, ka yi haƙuri da abin da ya faru. Don Allah ba zan sake maka irin haka ba. Raina ne ya ɓaci. Ganin baka bincike akan komai. Ba koyaushe ba ne idan yaro ya ce abu za a yarda. Akwai buƙatar bincike domin wani lokacin yara na ƙarya ko a saka su su yi. Da kunne na ji lokacin da Fati yake yi ma Nabila huɗubar duk abin da ta yi. Lokacin da na je kiranta shi yasa na ji haushi. Ni bana baƙin cikin yaranka, ina ƙaunar su, ina fatan zaka fahimce ni. A sanye ya ɗago ya kalle ta, kar ki damu mai Abida, ya wuce. Ke ma ki yi haƙuri, ni ne da laifi ba ke ba. Ba ka taɓa yin laifi gare ni mijina. Mu je ka yi wanka sai ka ci abincin. Bayan ya gama cin abincin, TV ya kunna suna kallo. Abida na kwance kan cinyar shi tana mishi fira suna ta nishaɗi abinsu. Fatiye da ta fito daga ɗakinta za ta kicin, tsaye ta yi tana kallon ikon Allah. Su kuma sun yi nisa a firarsu. Ba su ko san tana tsaye ba. A ranta ta ce, me zan gani? Ba dai har sun shirya ba. Wannan wace irin manyan yarinya ce? Marar zuciya. Ganin Ibrahim na shafa gashin kan Abida da ya sha gyara ya sa ta ja wani dogon tsaki, sannan ta koma ɗaki tare da banko ƙofa da ƙarfi. A tare suka ɗago suna bin ƙofar da kallo don ba su ma san da tsayuwarta ba. Murmushi Abida ta yi sannan ta zame jikinta daga cinyoyin Ibrahim ta ce mishi tana zuwa. Bayan minti 10 ta dawo sanye da dogon hijab sai ƙamshi ke tashi. Ibrahim na jin ƙamshin turarenta ya kashe TV ya ja ta suka nufi ɗakin shi. Suna shiga ta cire dogon hijab ɗin, wata mahaukaciyar rigar bacci ce a jikinta mai ɗaukar hankali, kusan duk rabin jikinta a bayyane yake. Ai kuwa Ibrahim na ganin haka ya janyo ta jikinsa ya rungume yana shakar ƙamshin turarenta. Sun daɗe a haka suna ta ma juna kalaman soyayya. Miƙewa ya ɗauko wani magani sannan ya ɗauko ruwa a cikin firij da ke ɗakin. Zaunawa ya yi gefenta sannan ya ɓallo ɗaya ya miƙa mata. Juya mishi kai ta yi. Karɓi mana bebi na, ki sha mu kwanta, kin san a matse nake. Cikin ƙanƙanin lokaci alamun ɓacin rai ya bayyana a kyakkyawar fuskarta. Bebi na, wai me yasa baka son haihuwa da ni? Baka ƙaunata ne? Ba haka ba ne mai Abida, ki fahimta mana, ƙaunar ki ce ta sa nake hakan.
Ba na so ki haihu da wuri, na fi so mu gama cin amarcinmu, ki samu ko shekara 3 haka sannan. Yanzu fa duka aurenmu wata 6, kin ga yayi sauri ki samu ciki. Ba mu wani shakata ba yara su zo. Ƙara ɓata rai ta yi, gaskiya ni ban yarda ba, wannan ba so ba ne, domin kai ka haifi yaranka har biyu, sai ni zaka dinga ɗirkawa magani, sai mahaifata ya lalace kuma in shiga uku. Gaskiya ka bari, idan na haihu ko sau ɗaya ne, in ya so daga baya sai mu shakata. Abida, ba na son jayayya, ki karɓa ki sha. Ko Fatiya da na aure ta sai da muka shekara 3 sannan ta haihu. Kina ganin Nabila shekarar ta 8, yanzu Taufik kuma 3. Ni nake tsara yadda nake so a dinga min haihuwa a gidana. Fatiya bata taɓa min gardama ba kan haka sai ke. Da maganin nan na lalata mahaifa, da ita za ta haihu ne? Fatiya daban ni daban Ibrahim, kuma ita ta ji za ta iya. Ni gaskiya na fara jin tsoro. Babu kyau fa, baka tsoro mu haɗu da Ubangijinmu? Allah shi yake tsara ma mutum rayuwarsa, ba mutum da kansa ba. Saboda haka, dakata don Allah, Ibrahim ya ce mata yana ɗaga mata hannu cikin tsawa sai da ta zabura. Lausassar muryarsa ya yi, haba Abidana, me yasa kike min haka ne? Ba na son tara yara da yawa, ina so in ga ina ba wa yarana cikakkiyar kulawa. Shi yasa ba na so na tara yara da yawa, domin idan suka yi yawa ba za su samu kulawa yadda ya kamata ba. Ke a gidanku ke kaɗai ce, wani irin gata ne ba kya samu da a ce kuna da yawa za ki same shi ne? Ba na so kana magana irin na jahilai da iliminka Ibrahim. Marayu wa ke kula da su? Allah ne gatansu, ba su da mai kula da su. Kuma ni da kake zance haka Allah ya ƙadarta, ni zan zamo ni ɗaya, ba wai iyayena ba ne suka tsara. Kuma ina jin ina ma a ce ina da ‘yan uwa abokan shawara. A cikin yara baka san su waye masu amfaninka ba, ƙila wanda kake hana su zo duniyar ne, wanda kake lalatawa tun suna ɗigon maniyyinsu. Sannan kana da tabbacin waɗanda ke gare ka za su yi tsawon rayuwa? Ibrahim, ka dinga nazari, ‘ya'yan rahama ne, ko ba mutuwa akwai tsufa. Wata rana girma zai zo maka, ƙarfi ya ƙare, a lokacin ‘ya'yanka za su taimaka maka. Ni dai a ganina wannan abin da kake ba wayewa ba ne, sannan akwai ɗimbin zunubi gun Ubangiji, saboda haka ba zan sake shi ba, wanda na sha baya ma ina roƙon Allah ya yafe mini. Wata muguwar harara ya galla mata, haka suka cika dare suna ta ja'in ja kan lamarin, amma kowa ya kafe kan bakan shi. Abida ta yi ta ƙoƙarin fahimtar da Ibrahim, amma ina ya yi nisa baya jin kira. Ganin Abida ta kafe, ta ƙi karɓar maganin ya sa Ibrahim maidawa ya ajiye a ran shi ya ce, in kin san wata baki san wata ba, na ga yadda za a yi ki haihu. Ganin ya ajiye ya sa Abida jin daɗi a tunaninta Ibrahim ya haƙura ne, domin bata san abin da yake tsarawa a ransa ba. Kwantawa suka yi don raya sunnar ma'aiki, kowanne daga cikinsu yana nuna tasa ƙurewar yadda ya dace. Sun yi nisa a duniyar ma'aurata, can Abida ta ji mararta na wani murɗawa, Ibrahim kuma numfashi ya dinga fiddawa da ƙarfi yana ƙara ƙanƙame ta. Lokaci ɗaya ta ji ya janye daga cikin jikinta yana zuba mata spam a kan jikinta, mamaki ne ya cika ta, kallon tuhuma take binsa da shi, shi kuma bai san ko tana yi ba sai sauke numfashi yake. Sai da ya daɗe kwance kan jikinta sannan ya miƙe ya shiga bayi, ɗan ƙaramin tawul da ke ajiye a gefenta ta jawo tana goge spam da ya zuba mata a jiki. Ranta na wani irin ƙuna, zuwa yanzu ta tabbatar Ibrahim haihuwa ce kawai baya so da ita, dan ba za ta yarda wani shaƙatawa yake so su yi ba bayan shi yana da yaran shi. Bayan ta fito daga bayi, zaune ta gan shi gefen gado yana shan Lipton, zaunawa ta yi gefen shi cikin nutsuwa. Ibrahim, me abin da kai yake nufi? Me kenan? Kana ganin ka mini adalci kenan? Idan ka min haka, me yasa kake son tauye ni ta hanyar hana ni ganin jini na? Dogon tsaki ya ja, ban da lokacin kini. Ya ajiye kof ɗin tare da kwantawa kan gado. Ta daɗe zaune tana tunani ranta na ƙuna. Can ta miƙe ta shimfiɗa sallaya, nafila raka'a biyu ta yi, ta jero addu'o'i sannan ta kwanta. Ta daɗe kafin ta samu bacci ya ɗauke ta. Misalin ƙarfe 10 na safe Ibrahim ya tashi daga bacci. Lokacin Abida har ta gama haɗa abin kari, ta gyara ko'ina, ta yi wanka ta shirya cikin doguwar riga ja da ta yi masifar mata kyau. Tana tsaye gaban madubi Ibrahim ya tashi, bata waiwayo ta kalle shi ba, shi ma bai kula ta ba. Kai tsaye bayi ya shiga, ya yi wanka ya zo ya shirya cikin farar shaddar shi. Ta mishi kyau sosai, shi ma agogon shi ya ɗauka ya sanya, ya ɗauko wayoyin shi sannan ya nufi hanyar fita. Tashi ta yi ta bi bayan shi ba tare da ta ce mishi komai ba, shi ma yi yayi kamar bai ganta ba. Suna fitowa falo, Abida ta hango Fati ya zaune kan kujera, tana karkaɗa ƙafafu. Da sauri ta matsa kusan Ibrahim, ta riƙe hannun shi, ɗago kai yayi ya kalle ta, ta wani kashe mishi ido. A daidai lokacin Fatiya ta ɗago kai ta kalle su. Jin ƙamshin turare wani gulugulu ta ji ya tokare mata zuciya, tsabar kishi.
Harara ta banka musu su dukkansu, yayin da Abida ta mayar mata da lafiyayyen murmushi. Suna kawowa inda Fatiya take zaune, Abida ta ɗaga hannuwa sama tana wani miƙa tare da hamma. "Wallahi baby na duk a gajiye nake, wani bacci nake ji." Mamaki ne ya cika Ibrahim ganin abubuwan da take bayan ya san fushi suke da juna. Ko da asuba bata mishi gaisuwar da ta saba mishi ba. Murmushin ƙarfin hali ya ƙaƙaro, "Ki karya sai ki je ki kwanta, baby na." Masu sauraro na, a nan zan huta, sai dai in ce mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku a yau da kullum, Mutta Jalingo. Kar ku manta da yi mana liking da subscribing da kuma share a group group naku. Muna godiya, kuma huta lafiya.